Distinguished Kawu Sumaila.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'in. Wa salatu wassalamu ala man ja'a bi ayatin ma kullu qalatin. Ya ƴan uwana jama'ar jihar Kano, a madadin ni kaina da abokanan tafiyarmu wanda muke wannan gwagwarmaya, wadda har Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa na zama zaɓaɓɓen sanata a wannan yanki namu na Kano ta Kudu ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu a mai kwandon kayan marmari. Ina so na yi amfani da wannan dama na yi kira ga roƙo ga mutanen jihar Kano na su fito ranar 18 ga wata su zaɓi jam'iyyar mu ta NNPP da ɗan takarar gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf da 'yan takarkarinmu guda 40 na majalisun jiha a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu a jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan zaɓe na da matuƙar amfani da tasiri. Samun wannan nasara tamu da muka yi a zaɓen da ya gabata za ta tabbata ne in mun samu ingantaccen gwamna wanda zai kula da al'amura na al'umma a matakai daban-daban. Dole ne mu haɗa ƙarfi da gwamna wanda zai duba harkar ilimi, ya duba harkar lafiya, ya duba harkar hanyoyinmu, ya duba harkar ruwan sha da harkar muhalli, wanda kuma zai tsaya ya yaƙi cin hanci da rashawa a wannan jiha tamu, ya kuma tabbatar da adalci da tabbatar da gwamnati wacce za a yi ta a kan daidai, za a yi ta a buɗe, ba gwamnatin 'yan uwa, dangi, 'ya'ya ba da iyalin gida. Wannan zaɓe na da matuƙar muhimmanci. In Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Abba Kabir Yusuf da mu zaɓaɓɓun sanatoci da zaɓaɓɓun 'yan majalisar a wakilai da 'yan majalisar jiha, za mu haɗa ƙarfi wuri guda domin ƙoƙarin ganin mun ciyar da wannan jiha tamu gaba a bisa manufofi da fahimtar da muka yi na ci gaban al'umma ƙarƙashin jagorancin shi jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Muna ƙara yin godiya ga haɗin kai da ake bamu. Naku Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila OFR PhD, zaɓaɓɓen sanata wanda zai wakilci wannan yanki na Kano ta Kudu a majalisar dattijai ta 10 a Najeriya. Na gode.
Ga